Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na 9. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shiri. Littafin Ni'ima na marubuciya Zulaihat Rano. Sai kasance tare da ni Umma Affan domin jin ci gaban labarin a shiri na gaba. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a gurin da wani tsawa da anta ta ɗaga wa Hafsat shi yasa ta yi shiru. Harara ta watsa mata ta ce, "Wuce ki ban waje daga nan." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Hafsat ɗaki ta shiga, zuciyar ta cike da farin cikin wannan hukunci da Daddy ya yi. Sai dai kuma ta wani fannin tana tausaya wa Ni'ima, don ta san halin Anti Mama, ba ta ƙaunar ta ko kaɗan. Ta tsane ta matuƙa aka yi wannan auren, ba za ta taɓa jin daɗinsa ba. Shi kuwa Abdul Nasir nashi ɓangaren gaba ɗaya ya kasa fahimtar a wani yanayi yake, don shi fa gaba ɗaya tunaninsa ya tsaya. Tabbas ya san ba wai farin ciki yake yi ba, haka kuma baya takaici da umarnin mahaifinsa. Abu ɗaya ya sani shine zai rungumi ƙaddara ya ci gaba da addu'a har Allah ya bashi mafita. Da wannan tunanin zuciyarsa ta yi sanyi. Washe gari da safe ranar ta kasance akwai makaranta. Tun da wuri Ni'ima ta tashi ta shirya su Sagir, sannan ita ma ta shirya. Sun yi break a tsanake, sannan Ni'ima ta miƙe kamar yadda ta saba ta yi wa Mami sallama tare da ɗaukar jakar makarantar ta. Tana fita a harabar gidan ta ci karo da ya Abdul. Da sauri ta ɗauke kai, ƙirjinta na harbawa da sauri. Su kam su Nazir wajen shi suka nufa suna faɗin, "Ina kwana, yaya?" Wani ƙayataccen murmushi ya saki tare da amsawa cikin muryarsa mai daɗin sauraro, "Lafiya ƙalau 'yan samarin Mami, har kun shirya kenan?" "I," suka ba shi amsa. "Ok, to ku zo na sauke ku a school ɗin." Wani farin ciki ya kama su. Ni'ima kam ranta ne ya ɓaci ganin yadda ya tasa yaran gaba, shi ta san latti zai ja mata. Ƙaramin tsaki ta ja tare da ci gaba da tafiyarta. Tana fita inda motar da ke kai su makaranta take, sai ta ga wayan har sun wuce. Hankalinta ya tashi, cikin ranta ta ce, "Mugu, dama don ya ja wa mutane latti ne shi yasa ya riƙe yaran, don tuni ya ta daɗe da sanin shi ɗin mugu ne." Harara ta cilla masa wanda shi bai ma san ta yi ba. Komawa ciki ta yi ta ce ma mama ta bata kuɗin napep, kuɗin mami ta bata, sannan ta kama hanyar school. Haka Ni'ima ta kasance ko cikin school bata da walwala, gaba ɗaya hankalinta baya a kwance yake ba, hatta ƙawayenta sun rasa gane kanta. Haka har aka tashi bata tsaya jiran komai ba ta yi gida. Tana cire uniform ta zube a gado, tunanin yadda za ta rayu babu Musaddiq take. Ƙaran da wayar ta yayi ya dakatar da ita daga tunaninta. Tana jin wayar na ringing amma bata ɗauka ba har sai da ya kusa tsinkewa, sannan ta yi ƙarfin halin ɗaukar wayar. Muryar Musaddiq ta bayyana fes cikin dodon kunnuwanta yana faɗin, "Farin ciki na, fatan kina lafiya. Ina fatan baki manta da soyayyata ba da alƙawarin auren da ke tsakaninmu." Wasu zafafan hawaye suka tsiyayo daga idanuwanta. Bakinta ma ya ƙi buɗewa ballantana ta bashi amsa. Sai kuka. Hankalin Musaddiq ya yi masifar tashi jin Ni'ima ta ƙi magana sai sautin kukanta. "Please Ni'ima, bar kuka, bari na zo. Wallahi ba na son kukanki ko kaɗan. Hankalina tashi yake." Maganar ba a fi minti 15 ba sai gashi ya iso gidan. Yana yin fakin motar sai fita tare da ciro wayar sai soma kiran layin Ni'imar. Ni'ima da ke kwance ta yi saurin ɗaukar wayar tare da yin sallama. Fauda kawai ta murza tare da ɗaukar hijab ta sanya. A harabar sashen su ta gan shi a tsaye. Kallo ɗaya ya yi mata ya tabbatar lallai ba lafiya, don ba haka ya saba ganin Ni'imarsa ba. Cikin sanyin murya ta soma gaisar da shi bayan sun zauna akan kujera da ke wajen. Amsawa yana ƙara kallonta, jiki a sanye ya ce, "Farin ciki na, lafiya kuwa?" Hawayen da take ɓoyewa suka silalo daga idanuwanta. Wani sabon tashin hankalin ya shiga muryarsa har rawa take ya ce, "Please Ni'ima, bar kuka, ki yi min bayani. Ba fa kuka ba ne mafita." Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, Ya Musaddiq, ka yi haƙuri, dole na sanar maka da abin da ke raina. Na san ba za ka ji daɗi ba, ni ma ba na cikin jin daɗin. Maganarta ya tsaya ne daidai lokacin da ya Abdul ya fito daga bakin Maganarta ya tsaya ne daidai lokacin da ya Abdul ya fito daga ɗakinsa yana amsa waya. Da sauri ya zame wayar a kunnensa tare da zaro ido yana kallon su. Duk zaman da suka yi, da gani ka san zama ne na masoya. Musaddiq ne ya isa kusa da shi. Musaddiq ne ya isa kusa da shi tare da miƙa masa hannu suka yi musabaha. Abdul, ashe ka dawo, ba ni da labari. Murmushi ya Abdul ɗin yayi bayan ya watsa wa Ni'ima wata harara ya ce, wallahi ka gani jiya na zo, masha Allah, shine abin da Musaddiq ya faɗa. Shi kam Abdul kama gabansa yayi ba tare da ya kuma magana ba. Ganin kallon da ya Abdul ya cilla mata, da sauri ta shiga falon su. Hawaye masu zafi na rabuwa da masoyinta suna ci gaba da sauka a fuskarta. Musaddiq na juyowa ya ga babu Ni'ima a wajen. Take ya yi wani tunanin ta koma falo. Jiki babu lakka ya nufi motarsa da ƙudurin yau ɗin nan zai sanar da abbansa a zo maganar aurensa da Ni'ima ko hankalinsa zai kwanta. Anti Mama zaune gaban wani malami da Hajiya Lantana ta raka ta bayan ta gama zayyano masa matsalarta da kuma dalilin zuwanta wajensa. Kallon ta yayi na wani lokaci sannan ya soma surkullensa na buga ƙasa. Yi yake babu kakkautawa, aƙalla ya kai minti 10 yana aikin abu ɗaya sannan ya ɗago ya zuba musu idanuwa ya ce, gaskiya Hajiya, aikin ki mai wuya ne, na iya yi na ban ga nasara ba, don maganar yarinyar da kike gani ita ce matar ɗanki zai aura, kuma ita ce matar arzikinsa. Uwa uba kuma tana matuƙar riƙo da addini, sam ba ta sakaci da addu'a. Matuƙar kika matsa to fa kina iya rasa ranki. Wani zazzafan zufa ya keto wa Hajiya Mama don maganar ya mata yawa, ita da ta zo neman mafita kuma sai ta ji maganar da tafi ƙarfinta. Haba malam, ka kuma dubawa, wallahi muddin ta auri ɗana duk wani farin ciki na gushewa zai yi, dan na tsani yarinyar sosai, bana ƙaunar ta, ko ƙaunar ganin ta bana yi. Duk ma wannan mai sauƙi ne don kwata-kwata ba a san ubanta ba, ta ya zan so haɗa zuri'a da ita? Ni fa wallahi malam, in za ka yi aikin ka yi har da uwarta, don ita ma ta tsare mana komai na gidan. Jiki a saɓule take maganar, kai da ka gani ka san ba ta cikin natsuwa. Gaskiya Hajiya, abin da na gani shi nake sanar maki, sai dai kuma akwai wata hanya da nake ganin in za a bi za a dace. Da sauri ta ce, ina jin ka malam, faɗi na ji don na matsu na samu mafita. A'a, ba fa magani zan baki ba don ni dai ba ni A'a, ba fa magani zan baki ba don ni dai bani iyawa da harkar yarinyar, sai dai kin iya ba ɗanki umarnin ko da ya aure ta to fa kar ya kuskura ya kasance da ita, don matuƙar ya kusance ta to fa taki ta ƙare, don wani irin mugun son ta ne zai shiga zuciyarsa. Gashi kuma a dubarar da na yi aure nan kwana kusa za a yi. Gashi kuma a dubar da na yi aure nan kusa za a yi. Duk maganar da yake yi bai ɗago ba ballantana ya kalle ta. Kai ni kam Zainab da ɗiyarta sun zamo min ciwon ido. Yanzu ina kallo ɗan da na haifa zai auri zuri'ar Zainab. Hankali tashi take wannan bambamin. To dai ki ɗauki shawara ta, za ta fi maki daɗi. Miƙewa Hajiya Lantana ta yi ta ce, to malam mun gode, bari mu tafi, amma da mun so ko da haukatar da ita ne a yi ko ma a kashe ta gaba ɗaya. Zaro ido malam ɗin yayi ya ce, kin san halina, bani da imani, amma tunda na ce maki aikin ba zai yiwu ba to ki yarda, amma nan gaba kuna iya dawowa. Gyaɗa kai kawai suka yi, sannan anti Mama ta aje masa kuɗi sannan suka yi sallama. Cikin motar Hajiya Lantana suka tafi, kowa da tunaninsa. Ita anti Mama tunaninta ma rasa yadda za ta yi ne. Minti kaɗan sai ta saki tsaki. Kin san menene Hajiya? Hajiya Lantana ta yi magana tana kallon anti Mama. Girgiza kawai kawai ta yi. Ok, yanzu kawai mu bar maganar Ni'ima, Mu koma ta Suhaila da Musaddiq dan su ne a gabanmu. Kin kawo shawara, amma bari na gama da wannan matsalar da ke gabana. Suna zaune a falo su sai hira suke yi hankalin su kwance. Sallama yayi tare da shiga falon, amsawa suka yi tare da bin sa da kallo. Da sauri Momi ta ce, "Musaddiq, lafiya ko na ganka haka?" Zama yayi a kujera tare da sauke ajiyar zuciya. Shi ma Daddy haka ya soma tambayar sa hankali tashi ya fara magana. "Daddy, please ka taimaka min, wallahi in na rasa ta zan iya shiga wani hali." Ya kai ƙarshen maganar tare da zubewa ƙasa alamar roƙo. Hankalinsu ya tashi musamman yadda ya fita hayyacin shi. Hankalinsu ya tashi musamman yadda ya fita hayyacin shi lokaci ɗaya. Haba Musaddiq, duk duniya babu wanda zaka sanarwa da matsalar ka kamar mu. Don haka faɗa min ko menene kuma ko 'yar wace ce, insha Allah zan nemar maka aurenta a yau. Daddy, ba kowa bace illa Khadija 'yar abokinka Alhaji Musa. Bakinsa na rawa yake maganar. Masha Allah, haba kai kuwa dama akan 'yar Alhaji Musa kake cewa zaka rasa ranka, to kwantar da hankalinka, yanzu zan kira shi mu yi maganar. Daddy yayi maganar cikin jin daɗi. Ban gane ba Alhaji, wace ce Khadija a gidan dan ban santa ba? Mommy ta yi tambayar cikin mamaki. Kin santa, kin santa, sai dai baki san sunanta haka ba, 'yar wajen mami ce, maman su Sagir Ni'ima. Musaddiq ya bata amsa. Wani irin zabura ta jikinta na rawa, hankalin ta yi mugun tashi don bata taɓa kawo haka a ranta ba. Ni'ima, ta maimaita sunan. Gaskiyar magana ba zai taɓa yiwuwa ba, don wallahi ba zan haɗa zuri'a da shegiyar nan ba. Ta ya za ka ce wata Ni'ima? To tun muna shaidar juna ka sake tunani, don baka isa ka aure ta ba. Kallon rashin fahimta Daddy ke mata ya ce, ban fahimci maganar ki ba, akan wani dalili zaki ce ba zai aure ta ba? To bari ki ji, yanzun nan zan kira Alhaji Musa kuma kan maganar auren, don haka babu ruwanki da aurensa. Kuma a ina kika ji an ce ita shegiya ce? Alhaji kenan, ai duniya ta shaida ba ta da uba, don tun da aka haife ta babu wanda ya taɓa zuwa da sunan shine ubanta. Saboda haka aure tsakaninta da Musaddiq babu shi matuƙar ina numfashi. Yar talakawa ma ban so ya auro, ballantana kuma shegiya marar asali. Shi dai Alhaji Ahmad bai ce mata komai ba, sai ma zaro wayarsa da ya soma kiran layin Alhaji Musa. Bugu biyu ya ɗauka. Bayan sun gaisa ne Alhaji Ahmad ya soma masa bayanin dalilin kiran. Hankalin Daddy ya tashi da jin maganar abokin nasa, amma sai ya ce masa su haɗu a ofis ɗinsa gobe don su tattauna. A haka suka tsaya. Ni'ima ce zaune a falo suna hira da Mami, don daga shekaran jiya zuwa yau ta ɗan samu sauƙin damuwar da take ciki. Wani programs ake gabatarwa a tashar da suke kallo, wani mutum wanda ya ɗauki hankalinta ita da Mami. La Mami, wallahi na taɓa ganin mutumin nan, Ni'ima ta yi maganar tana nuna TV. A razana Mami take kallon ta. Ni'imar bakinta har rawa yake ta ce, a ina kika gan shi? Ni'ima mamaki ta yi ganin lokaci ɗaya hankalin Mamin ya tashi. Kai Mami, sau ɗaya fa na taɓa ganin sa, yana da kirki wallahi, gashi mai kuɗi. Duk wannan bayanin da Ni'ima ke yi Mami bata fahimci komai ba, don tuni ta afka tunani har abada ba za ta taɓa mantawa da wannan fuskar ba. Mami, lafiya kuwa, ko kin san shi ne? Ni'ima ta yi tambayar. Girgiza kai kawai Mami ta ce, babu komai Ummi na, ban san shi ba, sai dai bana son kina saurin yarda da mutane, don mutumin yau ba abin yarda ba ne, musamman wannan mutumin nan da kika ce kin san shi. A'a ni fa Mami ba wani sanin sa na yi ba, kawai dai lokacin da ya buge ni a mota ne ya yi mun kirki. Ni'ima ta ba Mami amsa. To ki kula dai, tashi ki je ki ɗaura min ruwan zafi. Mami ta yi saurin ba Ni'ima umarni don tana son ta yi tunanin yadda za ta ɓullo wannan lamarin. Tabbas tunda har Ni'ima ta soma ganin Alhaji Yassir har take murnar kirkin shi, matuƙar ta sa shi. Tabbas tunda har Ni'ima ta soma ganin Alhaji Yassir har take furta kirkinsa, matuƙar ta san shi ne mahaifinta, wata rana sai ta je gare shi. Abinda ba ta fatan ya faru kenan.
Don duk da bata tashi da mahaifinta ba, bata san irin son da 'ya ke wa ubanta ba. Dole ne Ni'ima ta so Alhaji Yasir matsayin shi na mahaifinta. Haka dai Mami ke ta tunani kala-kala na yadda take ganin abubuwa daban-daban. A can kicin kuwa Ni'ima ke ta kai kawo wajen ganin ruwan da Mami ta ce ta ɗaura mata yayi zafi. Wayarta ne yayi ƙara alamar shigowar text. Da sauri ta buɗe don a tunaninta Musaddiq ne ya turo. Abin mamaki, bata san shi da wannan namba ɗin ba. Waro ido ta yi tana kallon text ɗin. Ga abin da ke ciki: "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ke ma'abociyar kyau da kyan hali. Ina son ki irin son da ban taɓa yi wa wata halitta ba." Wani murmushi ta saki mai sauti, cikin sauri ta yi masa reply: "Ni ma ina son ka ya Musaddiq har ƙarshen rayuwata." "Zainab, kin san menene dalilin kiranki?" Daddy ya yi wa Mami tambaya. Girgiza kai Mami ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Ajiyar zuciya Daddy yayi ya ce, "Akan maganar auren Abdul Nasir ne da Ni'ima. Jiya Alhaji Ahmad ya kira ni yana faɗa min zai nemar wa Musaddiq auren Ni'ima. Abin ya bani mamaki, daman Musaddiq yana zuwa wajen Ni'imar ne amma ba ni da labari." Dan murmushi Mami ta yi ta ce, "Gaskiya kam Musaddiq yana zuwa wajen Ummi. Dama na bari ne har ta kammala karatunta sai na yi maka magana." Mami ta bashi amsa, "Haka ne Zainab, maganar gaskiya sai dai Musaddiq ya yi haƙuri. Zan yi wa mahaifinsa bayanin yadda zai gamsu. Ba wai don Abdul yana ɗana ba ne na yanke wannan hukuncin. A'a, na yanke hukunci ne sai don cika alƙawarin da na ɗaukar wa Hajiya Inna akan haɗa Abdul da Khadija aure." "Haba Alhaji, kai fa mahaifin Ni'ima ne, kana da ikon zartar da hukunci a kanta. Ni dai fata na Allah ya sa albarka a ciki. Na gode sosai da fahimta Zainab, ina alfahari da ke duk cikin matana." Sai maganar sa ranar insha Allah nan da sati 2 masu zuwa za a yi auren kafin shi Abdul ɗin ya koma. "Allah ya kai mu," Mami ta yi maganar tana miƙewa don komawa ɓangaren ta. "Wai Abdul, har yanzu ban ji ka furta komai ba kan maganar aurenka da yarinyar can ba." Anti Mama ta yi magana tana kallon Abdul da ke zaune a gabanta. Ɗan sosa kai yayi ya ce, "To anti, kina ji fa Daddy ya ce ko na amince ko ma dai kar na amince, aure sai an yi, shi yasa kawai na haƙura zan yi biyayya da umarni. Kuma ma dai ni fa wallahi anti ban ga makusar yarinyar ba. Na yadda da tarbiyyar ta don Maman Sagir ta iya ba yara tarbi." Wata mahaukaciyar tsawa anti ta daka masa. "Kai dalla rufe min baki, yaushe ka zauna da ita har ka san ingancin tarbiyyar ta? To bari ka ji, wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ce. Kullum ita kenan ta miƙe da yaron nan Musaddiq, Allah kaɗai ya san wacce suke aikatawa, don ka san ita ma ta irin hanyar aka same ta, yanzu haka babu wanda ya san ubanta. Allah ya kyauta," shine kawai abin da ya Abdul ya iya faɗa tare da miƙewa domin maganar antin ta soma gundurarsa. Zazzafan hawaye ne ya wanke mata fuska, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Na gode sosai da fahimta ta ya Musaddiq, Allah ya sa Na gode da fahimta ta ya Musaddiq, Allah ya saka maka da alkhairi ya. Na gode sosai da fahimta ta ya Musaddiq, Allah ya saka maka da alkhairi, Ubangiji ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Da ana samun mutum mai saurin fahimta haka da duniya ta zauna lafiya." Murmushin yaƙe ya yi, zuciyarsa na masa wani irin ƙuna, ya ce, "Babu komai Ni'ima, Daddy ya yi bayani mai kyau yadda na yi saurin fahimta, kuma na amince da dukkan hujjojin da ya kawo, don haka Allah ya baku zaman lafiya da mijinki, amma ki sani ba zan taɓa mantawa da ke ba har abada. Ina godiya da ƙaunarka a gare ni, amma ina son in kuma tabbatar da shin da gaske kana so na?" Da sauri ya gyaɗa kai alamar in. "Idan dai da gaske kake so na, ka yi min abu ɗaya da zan yarda da son da kake min." "Faɗi min, insha Allah na yi miki alƙawarin zan yi," Musaddiq ya yi maganar bakinsa na rawa. "Ka auri Suhailat," Ni'ima ta faɗa fuskar ta babu wata alamar wasa. To masu sauraro, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mun gode.